Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna gaishe da manya-manyan malamai da suke cikin waɗannan gidaje masu alfarma. To wannan sirri tabdilar ƙirɗas ne filifidda, wanda ake canja takaddu ne zuwa azurfa ko canja takaddun naira zuwa dala. To amma sirri ne wadda an bayar da shi ko jama'a da dama sun kawo shi ko sun bayar da shi a baya. To mu kuma Allah da wannan sirri za mu yi bayani da shi ne a yadda ake nakahun maimun. Shi wannan sirri idan Allah ya taimake ka ka yi shi ya yi, to ita wannan hadima abin da take bayar da shi miliyan 7 ko 700,000 ko naira 70 ko naira 7 ko kuma miliyan 70. Kowannensu daga ciki mujarrabi ne, babu tantama, babu haufi a kan shi. Wadda duk yake magana akan ya jarraba tasarifi bai yi ba, to don Allah ya zo ya jarraba wannan tasarifi bi hurmatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato tasarifi ne wanda ake yin shi ga wanda yake da buri na naira da farar zaiba, wanda yake da buri na fitar da dolar yana amfani da shi da jar zaiba. Amma tabbas wannan miliyan 70 ko 700,000 ko miliyan 7 ko 700 ko naira 70 ko naira 7, dolen dole in kai wannan sirrin Allah da sai ka samu ɗaya daga ciki. Sai mu kula da yanayin ƙwarewa da sauran abubuwa. Wato wannan sirri dama asalin shi ya fita ne a jikin hatimin Nariyatul Jin. Da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana rubuta tauraron kausaji ƙafa 70, ƙafa 70. Idan ka rubuta ƙafa 70 ɗin nan, sai ka rubuta miliyan 7 a ƙasansa, ka rubuta 70,000 a ƙasansa, ka rubuta naira 70 a ƙasansa, ka rubuta 700 a ƙasansa. To in ka rubuta, za ka samu turaren Nuru Muhammad, za ka samu turaren Kiko, za ka samu turare na 1 million, za ka ɗan ɗiga a ciki. To idan wani za ka yi mata sarifin, za ka ba shi wannan ruwan ya tafi ya je ya wanka da shi. Idan kuma shi wanda za ka yi ma wannan tasarifi yana nesa, kuma ka tabbatar mutum ne wanda yana da buƙatuwa na jari ko yana da buƙatuwa da yake so ya taso ya baro ƙasashe na Turai, wanda yana cikin damuwoyi ko yana cikin matsaloli, ya je ya za mu ya zauna a garin, to yadda za ka yi wannan aiki, sai ka tafi ka je ka rubuta sunansa a jikin tsamiya daga sama ya kallo ƙasa, sai ka rubuta sunan ƙasarsa da sunan ƙasar da yake daga sama ya kallo ƙasa, sai ka rubuta sunan ɗakinsa ko unguwar da yake ko inda yake so ka aika masa ko wannan iska ta aika masa da wannan kuɗin. To bayan ka gama, sai ka wanke wannan rubutun, ka wanke jikin tsamiyar. To in Allah ya yarda, to daga nan shikenan, wallahi za ta kai wannan kuɗin, ko 700,000 ko miliyan 7 ɗin ko miliyan 70 ɗin ko miliyan 700, kai wallahi wannan sirri har biliyan 70 ana saukewa da shi. Amma fa cikin yardar Allah, kuma idan Allah ya so ya nufa ya yarda. To shikenan, daga nan bayan ka gama wannan, wanda alhamdulillah mun gwaggwada ma, mun yi ma 'yan uwa da dama wanda suke ƙasashen Turai suke so su dawo ƙasarsu, ko kuma waɗanda jarinsu ya karye musu, ko kuma waɗanda aka biyo bashi aka tsare su, wanda alhamdulillah in za ka yi wannan sirri za ka taimaki mutanenmu da suke ƙasashen waje, musamman waɗanda ba su da jarin nan kuma ga sun tafi neman kuɗi, ko waɗanda suke so su dawo gida ba damar dawowa. Don haka don Allah mu taimake su, ba don wani abu da za su yi mana ba ko wani abu da za su ba mu. Wannan sirri akwai mata da dama wanda jari ya karye musu, akwai ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan bankuna da dama wanda jari ya karye musu. Don Allah mu zama malamai masu taimakon waɗanda ba malamai ba ko waɗanda suke sha'awar mu suke bibiyar mu, kada su same mu da wani mummunan halayya. Ka duba dai ayyukan da muka yi ta sa na zobukan nan, yadda dubban miliyoyin jama'a suke mana addu'o'i, musamman waɗanda suka samu jarika da waɗanda suka samu dukiya da waɗanda suka samu arziki da waɗanda harkokinsu na makaranta ko na kasuwarsu ya ɗaukaka. Wanda abu ne an zo daga ƙasashe iri-iri an karɓe shi, kuma alhamdulillah Allah ya biya buƙata. Waɗanda ba su yi ba kuma mun faɗa cewar ba su yi ba, domin mu gaskiya muke nema ba suna ba, ba kuma ma tsaya muna sauraron masu yin baƙaƙen maganganu ko masu wani abu aibata mu, ba ma kallon wani abu, don kallon matsala ɗaya ba ka barin nasarori 100. To don haka wannan sirri bayan ka gama wannan, to shi kenan, shi wannan hatimi za ka zo ka zana shi A ɗakin da babu siminti kuma ɗaki na laka. To idan ka zo ka zana shi, za ka kawo waɗannan turaruka ka sa. Bayan ka gama, za ka samo waɗancan hayaƙai, za ka zo ka turara ɗakin tun safe har zuwa dai dare. Idan ka zagayo ka ga hayaƙin ya ɗan yi ƙasa, za ka ɗan ƙara wuta ko ka fifita wutar har dai zuwa da daddare. To in dare ya yi, dama lokacin insha Allahu ka sai nono, ka sai farin goro, ka sai jan goro, ka samu faifai da ƙwarya da tardi da turaren Zuljalal. To shi za ka sa a saman ƙwaryar. To insha Allahu sai ka zo sai ka yi huɗuba na arshu arshu a farko. Idan ka gama aikin, za ka yi huɗuba na ajibu ya kuda mai hazi ayati sharifati. To wannan aiki ana shigarsa ne in ma dare ɗaya, in ma kwana ɗaya, in ma kwana biyu, in ma kwana uku, ko da aikin zai kai kwana 30 bai da matsala, baya karyewa. Amma dai lokacin da ake aikin gaskiya ba a saduwa da iyali, ba a son yawaita maganganu da mata. To za ka zo ka fara wannan aikin da hamalin wa daibushin wa mugin wa lugin wa ɗaƙugin ko wa ɗagugin wa ƙagugin al'ajalu ya maimuna bi haƙƙi wansarafu bi haƙƙi kaza. In ka zo sai ka faɗi irin abu bi haɗil kaza, sai ka faɗi abin da kake bi ism, bi hurmata hazal ism, bi hurmata hazal asma'il jalal. To haka dai ake yin lazumin har a yi shi 7,000. To wannan sirri, don girman Allah 'yan uwa a jaraba shi. Kar ku kalli wa'yancan siffofi ko wancan hanyoyin da 'yan uwa da dama suka kawo, domin wannan hannu ne na Malam Safiyanu. Kuma Malam Safiyanu mutum ne wadda kowa ya riga ya san shi, ko Abu Safiyan mutum ne wadda ya shahara lokacin shi akan musamman tasrifi da saukar da kuɗi da aika kuɗi. Wasu lokuta da dama akwai hanyar da ake bin shi wadda wasu suke amfani da kimba da kanumfari wadda suke hayaƙi da shi, sukan sa turare mai ziyan, sai ka ga an sauke kuɗi, an zo ana ta taɓa, an zo ana ta ga kuɗin kana gani, amma in ka shafa ba za ka gan shi ba, ko da ka je taɓa ya maka magana. To wannan hanyar ita gaskiya hanya ne na damfara, ba kar ma ka koye ta, kar ka santa. Da shi ake irin sauke wannan kuɗin na bogi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Masu buƙatar tambaya, da Allah wannan sirri kar ka gwada ka fara tambaya. Masu buƙatar wani tallafi ko agaji, musamman ga waɗanda jari ya yanke musu ko waɗanda ba su da jari wadda suke so a saukar musu da wani nau'i na kuɗi, to don neman ƙarin bayani dai ko ma menene za a iya kiran mu a 08130010609, ko a neme mu a WhatsApp domin tambaya ko wani abu, +2348130010609. Abin da ya sa muke ta maimaita namba saboda waɗanda za su dinga muku ƙarya da waɗanda suke bibiyar ku private suna karɓar kuɗaɗe a gurin ku. Ka kula, duk mutumin da ya ce zai maka tasrifi, kaga yana ta damun ka, ka ba da kuɗi, ka ba da kaza, to kuɗin da zaka bashi ya fi wanda zai maka amfani. Ko kuma ma dai kwata-kwata bai sani ba ko bai iya ba. Kuma da daman jama'a sun wahala akan tasrifi. Wannan takardar sama da shekara 3 ina so in sa ta, ban sa ba. To amma dai yau gashi mun zo muku da ita.